Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Zahra da kanun labaran.
Jami'an kiwon lafiya sun ce hare-haren jiragen yaƙin Isra'ila sun kashe akalla mutane 26 a zirin Gaza a jiya. Hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta ce ta yi imanin cewa wanda ake zargi da hannu a harin wata babbar mota a New Orleans ya samu ƙwarin gwiwa ne daga ƙungiyar ta'addanci ta ISIS. Jami'ai sun ce mutumin da ke cikin mota ƙirar Tesla da ta yi bindiga a wajen otal ɗin zababben shugaban Amurka Donald Trump da ke Las Vegas ya harbe kansa ne kafin fashewar.
Kanan labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa wasu al'ummomi a jihar Zamfara sun yi fito na fito da 'yan bindiga.
Barayin da suka kai farmaki suka ɗauki mutane daga yankin, suka kwashe su, suka yi kama hanyar daji da su. To, su jami'an tsaron da ke wurin da 'yan sa kai da kuma askarawan Zamfara suka ƙoƙarin zuwa su ceto mutanen nan. Sun riga sun gargada mutanen, sai su suka yi kwantan bauna a hanya, ko da jami'an tsaron nan suka zo sai suka kai artabu tsakanin su.
Sannan yayin da aka fara shirin taron addu'ar jana'izar marigayi Jimmy Carter, za a ji abin da masana tarihi da harkokin siyasar Najeriya suke cewa a game da tsohon shugaban na Amurka.
Duk cikin shugabanni ba a fara samun wani shugaba da ya kawo zamantakewa da abokantaka da ƙasashe masu tashe ba sai da aka yi Jimmy Carter.
Bayan nan Isa Lawal Ikara zai shigo da shirin Manuniya. Kuma a yau shirin zai mai da hankali ne akan sulhunta tsakanin manyan 'yan siyasa a Najeriya da kuma zargin da shugaban Nijar ya yi wa Najeriya akan batun tsaro. Sai kuma nasiha daga malamai albarkar wannan rana ta Juma'a. Yanzu dai za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Jami'an kiwon lafiya sun ce hare-haren jiragen yaƙin Isra'ila sun kashe akalla mutane 26 a zirin Gaza a jiya Alhamis, ciki har da mutane 10 a wata rumfa ta iyalan da suka rasa matsugunansu. Isra'ilan dai ta ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a kullum yayin da ƙoƙarin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta citira, sannan akalla wasu 15 kuma sun jikkata a hare-haren na jiya Alhamis. Wani harin da aka kai da sanyin safiya a yankin da aka keɓe domin jin kai a gefen teku wanda ake kira Muwasi ya kashe akalla mutane 10 da suka hada da yara uku da kuma wasu manyan jami'an 'yan sandan Hamas biyu. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin ne kan wani babban jami'in 'yan sanda da ke ƙarƙashin ikon Hamas. Hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta ce ta yi imanin cewa wanda ake zargi da hannu a harin wata babbar mota a New Orleans ya samu ƙwarin gwiwa ne daga ƙungiyar ta'addanci ta ISIS, kuma shi kaɗai ya yi aika-aikar. Harin dai ya kashe akalla mutane 14. A baya dai jami'ai sun ce suna duba yiwuwar wanda ake zargin ko ya haɗa kai ne da wasu. Jami'an hukumar ta FBI sun bayyana manema labarai a jiya Alhamis cewa binciken da ake yi na aikin ta'addanci ne, inda mutumin da ake zargi Shamsuddin Jabar mai shekaru 42 ya afka cikin dandazon jama'a da wata motar ɗaukan kaya tare da kuma buɗe wuta akan titin Bourbon. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya jami'ai sun ce mutumin da ke cikin mota ƙirar Tesla Cybertruck da ta bindiga a wajen otel ɗin zababben shugaban Amurka Donald Trump da ke Las Vegas ya harbe kansa ne kafin fashewar, kuma da alama yayi niyyar yin barna mai yawa, amma saboda jikin motar na ƙarfe ne ya rage ƙarfin fashewar. Jami'in 'yan sandan gundumar Clark, Kevin McMahill, ya faɗa a wani taron manema labarai cewa an gano bindigar hannu a kafar mutumin da ke kujerar direba. Mutumin mai suna Matthew Livelsberger, ɗan shekaru 37, ya fito ne daga jihar Colorado kuma haziƙin sojan Amurka ne. Jami'in ya ce fashewar ta takaita ne iya cikin motar, sannan ta yi sama zuwa ƙofofin otal ɗin da nisan taku kaɗan.
To Zara za ta karanto sauran labaran bayan rahotonmu na farko daga jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda al'ummomin ƙauyukan Adabka da Mallawa suka gwabza tsakaninsu da 'yan bindiga har suka samu nasarar kwato wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su.
Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Abdulrazak Bello Kaura ya haɗa mana.
A yayin wani ƙazamin gumurzu da aka yi tsakanin jami'an tsaro haɗin gwiwa da al'ummomin ƙauyukan Adabka da Mallamawa da wasu makwabtansu na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum ta jihar Zamfara, an samu nasarar ƙwato wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su, an kuma samu mutuwar mutane daga kowane ɓangare. Ɗauki bar ɗin da aka yi ya biyo bayan tara hanya tsakanin Adabka zuwa Mallamawa da 'yan bindiga suka yi har suka yi garkuwa da wasu matafiya. Lamarin da ya harzuka jami'an tsaro da askarawa haɗin gwiwa da 'yan sa-kai suka yi artabu da 'yan bindigar, kamar yadda wani daga cikin waɗanda suka yi faɗan da 'yan bindigar ya bayyana.
To abin da faru da mu jiya, sun zo dai nan wajen mu inda sahi da suka zo nan Hausa ga garin mu, muku sai muka tarbe su yamma. Sai muka tarbe su nan Bauchi ga garin, ko da muka je nan wani ƙauye wanda aka ce mai Gusau. Sun rige mu nan wurin, sun so kwanta mana, sai muka yi halbe halbe da suwa, sun kashe mana mutum ɗaya, suka halbe mana wani yaro ɗaya, shi ma Allah ya musu cikawa yau. Sannan tun nan ne nan farkon shigowa sun kashe mana mutum biyu. To sun ka ɗaukar mana mutane da mata, mace biyu da yarinya da wasu dai maza wanda suka yi cutar da suwa. Sun dai kashe mana mutum huɗu, sannan sauran na can gare su sauran mutane.
Shi ma ɗaya daga cikin wayanda suka kubuto daga hannun 'yan bindigar a yayin fafatawar ya bayyana yadda lamarin ya wakana a gaban idon shi.
Mu muna kwakwanci ne a ƙasa, sun kwakwante da mu a ƙasa, ko da aka wannan musaya wata muna kwakwanci. To lokacin da muna kwakwanci ɗin ne su suna ta musaya wata suna yin gaba suka kuma nan inda kuke kwanci. To sai Allah ta yi da muka sun ɗan nisa gare mu, to mu kuma muka jawo jikinmu, Allah ya kaddara muka yi nisa gare su, muka sai muka yi.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓun Bukkuyum da Gumi a majalisar wakilai tarayya, Injiniya Suleiman Abubakar Mahmud Gumi, ya ce suna kan ɗaukar matakai don ƙarawa jami'an tsaron kayan aiki a yankin da zimmar ganin an samu dawar kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankin.
Wato abin ya faru da gaske. Barayin da suka kai farmaki suka ɗauki mutane daga yankin suka kwashe su suka yi kama hanyar daji da su. To su jami'an tsaron da ke wurin da 'yan sa kai da kuma askarawan Zamfara suka ƙoƙarin zuwa su ceto mutanen nan. Sun riga sun gargada mutanen, sai su suka yi kwantan bauna a hanya, ko da jami'an tsaron nan suka zo sai suka kai artabu tsakanin su. To wannan artabin sun yi ƙoƙari matuƙa don sun riƙe iyaka an kashe popol ɗaya da ɗan sa kai ɗaya, sannan su ma gefen su barayin an samu an kakkashe wasu. Wannan shine ya faru.
Suna korafin rashin isassun kayan aiki, musamman motar nan mai sulke. Me kuke yi a matsayin ku na 'yan majalisa ta tarayya domin ganin an share musu wannan hawaye?
Magana gaskiya, in an samu wannan mota ko da ɗaya ce aka samu aka aje a wannan yankin Adabka, to ina kyautata cewa za a ƙara samun tsaro, domin zai ba su mopol ɗin da aka aje a wurin ƙarfin gwiwar zagayawa su ƙoƙarin kawo tsaro a wannan yankin. Muna da su a yankin Gumi, amma duk da haka ba su isa ba. In majalisa ta dawo, insha Allah zan sake kai wannan koken gani, in Allah ya nufa a ƙara samu mana ƙarin wayannan motocin.
Tuni dai gwamnatin jihar Zamfara a ta bakin mai baiwa gwamnan jihar shawara akan kafafen yaɗa labarai Mustapha Jafar Kaura ta baiwa al'ummar jihar damar kare kanunsu a duk lokacin da 'yan bindigar suka kai masu hari. Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
A gaida Abdulrazak Bello da wannan rahoto. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Zahar da kashin labaran duniya na biyu.
An naɗa wasu sabbin alkalai guda biyu a wani biki a kotun tsarin mulkin Koriya ta Kudu a jiya Alhamis. Kotun mai wakilai tara tana da sauran guraben aiki. Gwamnati da ɓangaren 'yan adawa ne suka ba da shawarar a naɗa Cho Han Chen da Jojin Sun ƙarƙashin jagorancin shugaban riƙon ƙarya Cho San Mok a ranar Talata. Cho Han Chen ya ce, "Na fara wani sabon babi a matsayina na mai shari'a a kotun tsarin mulki, duk da cewa matsayi ne mai daraja, na tsaya ne nan da zuciya ɗaya da kuma taka tsantsan tare da bukatun jama'a da kimar tsarin mulki." Farashin iskar gas a Turai ya yi tashin gwauron zabi a tsawon watanni 15 bayan da Ukraine ta rufe hanyar safarar iskar gas ta Rasha a yankin ta zuwa Tarayyar Turai. Kamfanin gwamnatin Rasha Gazprom zai yi asarar sama da dala biliyan 5 a duk shekara sakamakon rufe hanyar, wanda shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya kira ɗaya daga cikin manyan kayan da Moscow ta sha. Yayin da Kyiv kuma za ta yi asarar kusan dala miliyan 800 na kuɗaɗen jigilar kayayyaki daga Moscow.
Duk da hauhawar farashin iskar gas, mai yiwuwa ne za a iya takaita tasirinsa a Turai, in ji Thomas O'Donnell, wani mai sharhi kan makamashi a duniya da ke cibiyar Wilson a Berlin.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Yayin da aka fara shirye-shiryen bankwana da tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter, wanda ya rasu yana da shekaru 100 a duniya. Wasu masana siyasa da tsarin mulkin demokuraɗiyya sun ce za a daɗe ba a samu zakakurin shugaba irinsa da ya koma rayuwarsa ta da ba kafin ya ɗanɗana mulki. Sakamakon irin tasirin da ya yi a fannin ƙulla alaƙar diflomasiyya da ƙasashen duniya, haƙƙin bil'adama da ɗabbaka tsarin mulkin demokuraɗiyya baya ga aikin noma. Wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulrauf na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ta aiko mana daga Abuja.
Mutuwar tsohon shugaban ƙasar Amurka na 39 Jimmy Carter, kuma wanda ya samu lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel, ya sanya dabban mutane a ƙasashen duniya cikin alhini ganin irin tasirin da aka ce marigayin yayi a fannin kulla alakar diflomasiya, tabbatar da zaman lafiya, kare haƙƙin bil'adama, noma da dai sauransu. Ko menene masana siyasa za su tuna da marigayi Jimmy Carter? Dakta Kicime Goyon Gotau ya ce.
Ni malami ne na jami'a na Lincoln University Malaysia da ke jami'an Nasarawa State University a nan Keffi. Zan fara ne da ta'aziyya zuwa ga mutan America. Gaskiya shugaba Jimmy Carter babu irinsa cikin shugabanni na ƙasa gaba ɗaya. Saboda a lokacin da ya ziyarci Najeriya a shekara ta 1978, gaskiya ban kai shekaru 5 ba. Amma kin ga yanzu ina sharhi ne da yawun mai ilimin political science. Na karanci zamansa da rayuwarsa da shugabancinsa da kuma na shugabanni da dama a duniya. Saboda haka akwai wani abu guda ɗaya da ya cimma a duniya da mutane yanzu dole mu yi la'akari da shi. Duk cikin shugabanni ba a fara samun wani shugaba da ya kawo zamantakewa da abokantaka da ƙasashe masu tashe ba sai da aka yi Jimmy Carter. Saboda daidai lokacin da ya ziyarci Najeriya, ya yi nunin ne Najeriya ta zamo ita ma wata zakara ce a shugabanci na duniya da ya kamata a yi abokantaka da ita. Ya ɗaukaka Najeriya da kuma nahiyar Afirka gaba ɗaya.
Masanin tarihi kuma mawallafin jaridar Neptune Prime ya ce.
Sunana Hassan Gimba. Zuwan Jimmy Carter 1978 yana da muhimmanci ba Najeriya kaɗai ko Afirka ba, har da ita kanta Amerika ɗin. A lokacin suna neman karɓuwa Afirka, kuma suna ganin in Najeriya ta karɓe su, Afirka za ta karɓe su, domin Najeriya a lokacin hakikani ita ne ake ganin shugaban Afirka. Kamun ya zo Najeriya, akwai wani ɗan guntun tarihi, an fi shekara 10 Najeriya da Amurka ba sa shiri domin abubuwa biyu. Na farko, Najeriya ba ta yafe wa Amurka ba goyon bayan da ta nuna wa 'yan ɓangaren Biafra da suke neman ɓallewa daga Najeriya. Ta taimake su da makamai da duk irin gudunmuwan da za ta iya ba su a matsayinta na ƙasa Amurka. Na biyu kuma, gwamnatin su Nixon da su Ford sun nuna son kai wa gwamnatin nuna danniyan launin fata, wato apartheid na South Africa. Irin sannu-sannu da America take za ba da independent South Africa lokacin su Obasanjo suka nuna ba masu yanzu yanzu a ba su yanzu yanzu. Kuma wannan ya nuna ƙarfin Najeriya da muhimmancinta, domin ba kamar yanzu ko shugabannin Najeriya su ta yawo suna zuwa ƙasashen Turawa, su Turawan ba sa zuwa domin babu abin da suke gani za su tsina na Najeriya. A lokacin shugaban Najeriya, America da kanta dole su ma suka kami shi ziyara. Kuma zuwan Jimmy Carter Najeriya din shine zuwan shugaban America na farko a Afirka, domin kafin shi, of course, akwai Franklin D. Roosevelt da ya tsaya a Monrovia 1943, amma tsayuwa ne kawai na ɗan lokaci akan hanyar shi na wucewa. Sannan kuma kamun shi Andrew Yang ɗin ma ya zo ya ba wa Obasanjo haƙuri, ya lallaɓe shi ya kai ziyara Amurka ɗin, sau uku Henry Kissinger, Secretary of State na Amurka, wanda ta wani waje ma ya fi Vice President ƙarfi, sau uku yake so ya zo Najeriya ya tattauna yadda za a ba wa Rhodesia da Namibia 'yanci.
Lokacin suna ƙarƙashin South Africa, amma Najeriya ta hana shi. Wannan yana nuna ƙarfin Najeriya lokacin da kuma martaba da suka ba kansu.
A cewar dattijan ƙasa mai shekaru 99 a duniya kuma jigo a siyasar Najeriya tun 1953, Alhaji Tanko Yakasai, ko shakka babu zuwan Jimmy Carter ya ɗaukaka darajar Najeriya a idon duniya.
Babu shakka zuwan Carter ya ɗaukaka darajar Najeriya ƙwarai da gaske. Ƙasashe da yawa wanda suka ji cewa Carter ya zo Najeriya, to ba shakka wannan zuwa ya ƙara mata daraja a idansu. Kuma in za a ziyara irin wannan, ko gwamna ko shugaban ƙasa yana tunanin idan ya je ƙasa me zai iya yi musu, su kuma me za su nema gurinsa. Kuma bayan ziyara ai akan yi yarjejeniya akan magana ko tattalin arzikin ƙasa ko ta harkar siyasa, sauran irinsu. A duk waɗannan bangarori Amerika tana da gudunmawa da za ta bayar kowace ƙasa ta duniya. Fatan da zan mata shine wannan rashi da ta yi na babban tsohon shugaba nata, to Allah ya mayar musu da wani makamancinsa a halin yanzu ko a nan gaba.
A lokacin da yake kan karagar mulki, marigayi Jimmy Carter ya ziyarci nahiyoyi biyar kama daga Afirka, Asiya, Turai, Arewacin Amurka da Kudancin Amurka. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaishe ki mai hali dubu. To kada dai a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
A dole ne fa Najeriya kira shugaban ƙasar Niger su zama da shi domin ya kawo musu hujjoji ga fa abin da ke faruwa a ƙasar su, kuma kai baka ba shugaban ƙasa shawara kamar ka faɗa kafa matsala ba, shi ya san haka.
Dabta Sha'ibu Shehu Aliyun gidan tarihi na Sardauna wato Arewa House kenan ke nuna buƙatar zama da shugaban ƙasar Nijar akan zargin da ya na cewa ana ƙulla masa manaƙisa. Game da sulhun sasanta 'yan siyasa a Najeriya kuwa, alamu ne ke nuna cewa nesa dai na neman yin gaddamar zuwa kusa.
Wannan abin da suke yi na abin da yake ya shafi abin da ba a yi ba a ce yayi, to gaskiya wannan ya daɗa raba mu da tsarin da suke yi.
Muka tashi muka je wurin mai girma tsohon gwamna Yarima, muka ci to gashi yanzu mun zauna da mai girma gwamna, mun zauna da mai girma Matawalle, mun zauna da mai girma Abdul Azizi, kuma dukkan su mun gaya musu wannan aiki ba wani ya samu ba, to shi ma yayi na'am.
Wasu 'yan majalisar dattijan tare Najeriya kuwa gaya wa duniya suke cewa ba lalle ba ne dan kawai ana ciwo bashi a ce wai za a naƙasa ƙasa.
Kin ga kamar a wannan ma akwai bashin da za a ansa din domin aiwatar da ayyuka, amma a nan ha'ilau ina son dori akan cewar ba an san bashi ba ne ba matsala, babban matsala shine ina za a kai kuɗin.
Waɗannan faso mun tau muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan zo muku cikin harshen Hausa. Shiri na 202 cikin jerin shirye manuniyan da ke son ganin ƙasashen Afirka sun bunƙasa. Da alama kuma bunƙasar amma fa ta bikin bugun juna tsakanin Najeriya da Nijar ce ta sa wasu masana ke jawo hankalin kowa ya yi ƙoƙarin ganin ya kai hankali nesa. Dr. Sha'ibu Shehu Aliyu na gidan tarihi da ke jihar Kaduna wato Arewa House na cikin masu ganin kalaman shugaban ƙasar Nijar fa sun wuce a ce za a ɗauke su da wasa.
To babban haɗarin da shi wannan kalaman suke da shi shine nan yadda zai iya jawowa da taɓarɓarewar zamantakewa tsakanin Najeriya da Nijar. Sai dai kuma abin da ya kamata mu kalla shi nan, hukumomin Najeriya dole ne su kalli abin da idan basira su ga shin me ya kawo wannan. Domin kamata a ce ya fito gidajen watsa labarai yana wannan maganganu.
Me kuke ganin za a yi ya magance kila tasirin ita wannan magana?
To shi babban abin da ya kamata a yanzu, a dole ne fa Najeriya kira shugaban ƙasar Nijar su zama da shi domin ya kawo musu hujjoji da ainihin inda ya samu wannan bayanai nasu. Idan su ma ba su da shi mai kaga ya ba su dama su iya ilmantuwa cewa ga fa abin da ke faruwa a kasan su. In kuma yan siyasa Najeriya ne ko wasu sojoji suke su amfani da shi domin su kawo rudani rashin zamantakewar lafiya, kaga za su iya maganin al'amura. Amma shi illan abin da yasa me yasa ya fito kafafen labarai ya yi maganganun?
Ya ana ganin wai bambancin gwamnati, wannan ta soja, wannan ta demokradiyya, kila kamar.
Ai yanzu ana magana abin da zai shafi lalacewan zamantakewa da kuma taɓarɓarewar tsaro. Kaga ai magana an wuce wannan gurin yanzu.
To amma shi Tchiani yana nuna ai ya riga ya gayyaci manyan jami'an tsaron Najeriya.
Gani ya gayyata bai taso ba, ai ba ta isa ba. Ya kamata in dai da gaske yake ya iya kaiwa kai tsaye ga shugaban kasa. In shugaban ƙasar Najeriya bai iya ɗauka mataki ba, kaga yana da hujjoji shi a lokaci kaza, rana kaza, na zo na sami shugaban ƙasar Najeriya, ga abin da muka tattauna, ga shi, ga bayanan da bashi, amma bai ɗauki matakai ba. Kuma kai baka ba shugaban kasa shawara kamar ka faɗa kafa matsala ba, shi ya san haka.
Shi kuwa shugaban gamaryar wasu ƙungiyoyin matasa da dattawa a Najeriya.
Honorable Yusuf Abubakar Dingyadi cewa yake kalaman wasu malamai a Najeriya akan zargin da shugaban ƙasar Nijar ya yi wa Najeriya fa na nuna cewa sam su ma ba su da kishin ƙasa.
Mu muna ganin malaman nan bai dace da akan waɗansu abubuwan da suke yi ba. Yanzu misali abin da ya faru a Nijar, duk wanda ya san cewa musulmi ne ya san kishin ƙasa na daga cikin imani. Amma yau an samu malamai suna goyon bayan abin da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa ba tare da yin bincike ba. Mu tuna da cewar shugaban ƙasar Nijar kwanan baya ba shine ya kori jami'an diplomasiya na Amurka da zargin cewar sun zo za su yi mai juyin mulki. Don haka shi ba abin da yake buƙata illa kullum ya nemi abin da zai tallata domin ya ɗauke hankalin 'yan Nijar, 'yan ƙasarsa. Sannan yanzu a ce wai ɗan Najeriya ya murna ya ji daɗi ya ga ana zagin shugaban ƙasarsa Bola Ahmed Tinubu a garin Niyami. To me kake magana? Shugaban ƙasa Bola Tinubu shugaban ƙasa ne, zai wuce wani zai hau. In ka wulaƙanta Najeriya, ka wulaƙanta wannan kujerar, a duniya za a ɗauke ka wa. Don haka 'yan Najeriya kamata su mai da hankali akan kishin ƙasa. Bola Tinubu ɗin nan mun sa akwai inda ya kasa, akwai kuma inda ya samu nasara. Mu a ɓangaren mu Sokoto, Kebbi, Zamfara, akan sha'anin tsaro, akan hanyoyi, alhamdulillah. Amma akan ƙauyuka ya san akwai matsala, a gyara, domin Bello Turji ya zama mutane ƙarfin kafa, ya zama bala'i.
Shi kuwa madugun Kwankwasiyan da ya taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kware bayan masu tallan haɗaka da shi ya yi a wani taron manema labaru na ƙasa da ƙasa.
Na farko ni ban zauna da ko su Peter Obi ko su Atiku akan a zauna a yi wata yarjejeniya ko wata ka'ida ba. To gaskiya na yi mamaki da na ji waɗansu, musamman su Atiku, suna an ce suna mitin, musamman akwai malamai da suka tara, na samu labari suna gaya musu cewar an zauna da ni, na yarda shi Atiku zai shekara 4, in ya gama ni kuma yi shekara 4, in kuma muka gama shi Peter kuma yi shekara 8. To na yi mamaki domin wannan abin ba gaskiya ba ne. Shi wannan maganar haɗuwa mun ce hannunmu a buɗe yake, amma wannan abin da suke yi na abin da yake ya shafi kamar ƙarya ko zalunci, abin da ba a yi ba a ce ya yi, to gaskiya wannan ya daɗa raba mu da tsarin da suke yi. Kuma kowa ya san ai irin dalilin da ya sa na bar jama'iyyar PDP har muka bari na tafi na je na ɗauko wannan jama'iyya ta NNPP. Abin farin ciki a gona na cikin nutsuwa.
Sai dai kuma shi shugaban majalisar malaman jihar Zamfara, Sheikh Ahmad bin Kano, ma cewa yake majalisar ta riga ta yi nisa akan sulhunta manyan 'yan siyasar Zamfaran da ba sa ga maciji da juna saboda bambancin siyasa.
Mun zaɓi farko manyan mutane guda uku zuwa huɗu cewa lalle mu je mu zauna da su. Muka kai ƙarshe mu fara zauna da shi mai girma gwamna na yanzu, Gwamna Dauda. Muka je muka rubuta takarda kuma ya ba mu izini, muka tafi gaba ɗaya muka zauna da shi, zama ya kai na awa 3. Kuma abin da muka so, don girman Allah su samu su fahimci juna don a samu magance wannan matsala ta tsaro, kuma jihar Zamfara ta samu ci gaba. Ya ce mana shi a shirye yake, duk wani abu da aka neme shi na neman maslaha zai yi. Sai muka tashi muka nemi izini ga shi mai girma ƙaramin minista Mutawallai, nan take ya ba mu izini. Aka yi dogon bayani, ya tabbatar mana a shirye yake duk abin da zai kawo ci gaban jihar Zamfara da magance wannan matsalar tsaro ya ba da haɗin kai. Muka tashi muka isko mai girma Abdulazizi.